الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau muna yammaci na 19 ga watan Ramadan, hijira 1445, 29 ga watan uku 2024. Cikin ziyarta da muke yi na majalisosi da ake gabatar da darussa na tafsiri tare da kwamitin da'awa, mun kawo ziyara wannan majalisi da ɗan uwa Sheikh Adam Mai Hula.
Musa.
Musa Adam Mai Hula, ashe ga mai hular can na gaskiyar. Wannan zasakan ne. Adam Mai Hulan ga can, wannan Musa Adam Mai Hula, da aka hula zasakan. Muka ziyarci wannan majalisi domin sada zumunta da ƙarfafa gwiwa da addu'a da kuma ganin 'yan uwa zunzurutun matasa da Allah ya hore mun su wanda suke halartar darussa na karatu, wanda muke fata nan gaba insha Allahu za su riƙe madafan ikon rayuwa.
Allahu akbar.
Wasu a ciki nan 'yan kasuwa ne manya insha Allahu. Wataƙila ma can can ƙarshe irin gwamnonin da za a yi nan gaba a irin nan za a ɗauke su. Masu ra'ayar shiga siyasa nan gaba a ta'ewa ma akwai gwamna a nan ko ma shugaban ƙasa. Aka ɓangaren masu karatun zamani, likitoci ne, injiniyoyi ne, lauyoyi ne. Da wannan ƙur'anin da ake shayar da su zai wa mutum tasiri a lokacin rayuwarsa ta aiki, da rayuwarsa ta kasuwanci, da rayuwarsa ta siyasa, da rayuwarsa ta gaba. Ka ji ƙur'ani, ka ji ƙur'ani, ka ji ƙur'ani, ya shige ka, ya shige ka. To komai ya zo insha Allah sai dai ya bi ƙur'anin, ba ƙur'anin ya bi shi ba.
Gaskiya ne wannan.
Da haka muna muku fatan alheri. Sheikh Adam Mai Hula, Sheikh Musa Adam Mai Hula, tun tsawon shekaru 25 da na ina shigowa wannan jiha ta Gombe muna tare da shi. Kuma akwai lokacin da muka are shi ma ya je Kano ya gabatar mana da tafsiri a majalisinmu na Nana Aisha radiyallahu anha da ke kusa da masallacin Murtala, wanda ya ɗauki shekaru yana zuwa. Daga baya kuka ƙwace abinku, wanda wannan ma ya fusata wasu daga cikin mutanen Kano, suka ce ma bari mu ƙwace abinmu. To Allah ya sa dai na subuce. Da canji muke yi, shi yayi Kano, ni na yo Gombe. To ban san dalili ta sama ta ƙasa ya aka yi ba, sai kuka yi ta gina masallatai, kuka yi ta abin nan wasu 'yan dabarunku, sai kawai muka ji shiru. To Allah ya sa haka ya zama alheri. A wannan ziyara ce ta gaisuwa da ƙarfafa gwiwa da sada zumunta. Domin kuna ganin mu tare, kuna ganin mu a guri guda, kuma zuciyarku ƙara ƙarfi take yi.
Allahu akbar.
To shi yasa duk shekara a duk waɗannan shekaru 25 muka zaɓi majalisoci da ma gidaje na masu gabatar da karatu domin a kai ziyara, a sada zumunta, a ƙarfafa wa juna gwiwa, a yi wa juna addu'o'i. Domin wannan aikin da muke yana da wahala, yana buƙatar ƙarfafa gwiwa. Domin Allah ta'ala, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya faɗa, sai da ya ba Annabi alaihi salatu wasalam haƙuri a Alƙur'ani har a gurare 19. Saboda wannan aikin da ya ɗora masa aiki ne da sai ka ji abin da baka so ka ji, sai ka ga abin da baka so ka gani, sai ka haɗu da abubuwa iri-iri. Saboda haka muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu na ibada.
Amin malam.
Allah kuma ya ba mu dacewa.
Amin malam.
Allah kuma ya saka mu cikin bayinsa da suka dace da rahamarsa da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa.
Amin. Amin.
Allah kuma ya yanta mu daga wuta ya samu aljanna.
Amin malam.
Kamar yadda ake gani, mun ci ƙarfin wannan wata, mun ci 2 bisa 3, mun ci sulusi ko sulusani ma. Sulusi ya rage.
Waɗannan kwanaki da za mu shiga guda 10, babu wasu kwanaki da suka kai su daraja. Muna da goma goma guda uku, amma wannan goma duk ta bi su. Akwai 10 na farkon Almuharram, akwai 10 na farkon Zulhijja, akwai kuma 10 na ƙarshen Ramadan. An tambayi Shekul Islam da goman farko na Zulhijja da goman ƙarshe na Ramadana, kowanne falala ta zo mai yawa a kansu, to wanne ne ya fi?
Na'am.
Sai ce idan an kalli dararen, to goman ƙarshe na Ramadana ya fi goman farko na Zulhijja. In kuma an kalla kiranakun, wato da rana, to goman farko na Zulhijja ya fi goman ƙarshe na Ramadan, domin shi babban darajar a cikin daren take, shi kuma wancan babban darajar da rana take. Domin dai a cikin wancan goman ne akwai ranar Tarwiyya, ranar 8 ga wata. Akwai yawmu Arafa, ba lailu Arafa ba, ba lailatu Arafa ba, yawmu Yawmul hajjil akbar.
Arafa.
Duk yawmu yawmu aka siffanta shi da haka, da rana kenan. Shi ko wannan aka ce Lailatul Qadri. Kaga shi yasa ce an kalli dare, to wannan dararen goman ƙarshe na Ramadana sun fi dararen goman farko na watan Zulhijja. Kuma an kalli rana, to abinda ake da rana kuma na tsayuwar Arfa na yawmul hajjil akbari, wanda ake gabatar da manya-manyan ibadun aikin haji a yawmul hajjil akbari, ake yin ɗawafi, ake yin sa'ayi, ake yin jifa, ake yin yanka, ake yin aski. Waɗannan kwanaki na wato yawmul hajjil akbar. Kuma a ranar duk duniya take yin babbar sallah, kuma a wannan rana ake yin layya. Kaga abubuwa guda bakwai ke faruwa a wannan lokaci. Sannan ranar Arfa rana ce da Allah yake alfahari da al'ummar musulmi da suka taru, suka yi dandazo, suka zo daga ko'ina a duniya suka halarci wannan rana. Allah yana alfahari da waɗannan mutane da suka je ranar Arfa. Bisa wanda bai je ba ma, don kai ya zama ya tashi a tutar babu, sai aka ce azumin ranar Arfa, shi kuma za a kankare masa zunubin shekara 2 wacce ta wuce da kuma mai zuwa. Wannan irin tambayoyin an yi wa Shekul Islam irin su wajen guda huɗu. Aka ce masa wai da Nana Aisha da Nana Fadima wace ce tafi? Sai ce kowace mijinta za a kalla ko babanta? Domin mace abin takamata ko dai babanta ko mijinta ko ɗanta. To in za a kalli kowace a kalli mijinta, ai kaga Aisha ta fi, tunda mijinta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma da mijinta shine Ali bin Abi Talib. In ko za a kalli babanta, to kaga wannan babanta Abubakar ne, wannan babanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka Fatima ta fi Aisha ta ɓangaren uba, ita kuma Aisha ta fi Fatima ta ɓangaren miji. To ai kuma baban Fatiman shine mijin Aisha. Kaga tuwo na mai na kenan. To Lailatul Qadr yana cikin wannan darare da zamu fuskanta daga gobe. Domin ruwaya mai inganci ko wacce aka furin jayawa ta nuna daren 21 shine yake farawa daga waɗannan darare na goman ƙarshe. Da haka kenan ranar 20 gobe da ranar 20 ko? To duk wanda zai shiga itikafi gobe rana ta faɗan masa yana cikin masallaci. Kafin rana ta faɗi ya sallami iyalansa in mai iyalai ne, ko ba mai iyalai ba ne je ya gyara shagonsa, kwakwashe kayansa, samu kulli ya kulle, ɗauko ɗan abin da ya raguwa ya taho masallaci don ya samu waɗannan kwanaki guda 10 wanda a cikinsu akwai daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Shi wannan dare abinda Allah ya kunsa a cikinsa, idan kai muwafaka ka dace, to ya fi kai wata 1000 a duniya kana ibada. Wata 1000 kuma shine shekara 84 da wata 6. Shekara 84 da wata 6 shine daidai da wata 1000.
To kaga in ba su Malam Adam mai hula ba, banda Musa Malam Adam din, to kaga ai masu 84 da wata 6 a nan yan kaɗan ne. To Allah sai ga al'umma annabi ba ta tsawon rai, sai ya dunkule mana wannan alheri a cikin wannan dare, wanda duk abin da kai na ibada Allah ya karɓa, to zai baka wannan ladan. To abin da ake so mutum ya yi ba da himma a kansu abubuwa ne guda huɗu. Na farko shine sallah. Daga cikin manyan ibadun da ake bauta Allah da su da daddare shine me? Shine sallah. Kamar yadda mafi girman ibada da rana shine azumi, mafi girman ibada da daddare shine sallah. Kuma sallan nan zaka iya ɓoye ta, zaka iya bayyana ta, zaka iya ɓoye shashinta, zaka iya bayyana shashinta. Kamar yadda azumi a ɓoye ake yin sa, to ana so ka samu wata ɓoyayyar sallah da ba wanda ya san kana yi sai Allah. Yanzu nan dukkan mu muna azumi, amma sanin haƙiƙanin wa yake azumi kuma sai Allah. Wani zai iya ci ya sha, ya share bakinsa, ya shigo gaba gaba, ya zauna ya ce, "Kai malam, yau a tashi da wuri, ana rana," bayan ku yayi loma loma sa da yawa. Saboda ba mai ba da shaidar mutum yana azumi sai Allah. Sai dai a fili ka ce lalle wani yana azumi saboda ka kyautata masa zato, amma as-sawmu li wa ana ajzi, azumi na Allah ne. Da haka sallar da mutum yake, Malam Ibnu Qayyim ya ce ka riƙe raka'a 40, 17 farilla, 12 rawatib, 11 qiyamul laili da daddare, 17 azhar, huɗu la'asar, huɗu magariba, uku asuba, huɗu asuba, biyu isha, huɗu. Kaga kai 17, ka samu 17 a farilla. Rawatib kuma hadisin Ummu Salama, wanda ya riƙe raka'a 12 baya fashi, Allah zai buɗe masa aljanna ƙofofinta guda takwas, ya ce zaɓi ƙofar da kake so. Sai ka dinga yin raka'a huɗu kafin kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai azahar, kai raka'a biyu bayan magariba, kai raka'a biyu bayan isha, kai raka'a biyu kafin kai asuba. Wannan su ne 12. In ka haɗa su da waɗancan, kaga an samu ga 17 ga 12, nawa kenan? 29. Da saura 11. Ta kuma 11 na ita ake yi da daddare, kai 10 nafila, kai wutiri ƙwaya ɗaya. Ita 11 nan zaka iya ta kai kaɗai, shine asali ma. Amma wani aka ce je shi kaɗai, to shedan ya dinga sa masa waswasi, bacci yana ɗauke shi. Da haka sai aka ce ka fito kai a cikin jama'a, saboda in za ka samu ƙarfin gwiwa kana cikin yan uwanka musulmi. Shine abin da Sayyidina Umar yi, aka fito da ita fili ana yi, amma asali ko a ɓoye yake yin abarsa. 11 nan kuma za ka iya janta doguwa, za ka iya yin ta gajeru, gwargwadon yadda kake jin ƙarfi da kuma yadda kake jin nishaɗi. Yasa za ka ga a wani masallaci ma aya 10 ake yi, raka'a 10, aya 10. Wani masallacin ma Kano sunansa Malam Fijo. Ya ce ana Fijo ɗin nan dama sai kun tare, ya ce yaya wacce za a yi? Yana da kala biyu yake yi, akwai mai aya aya, akwai mai sura sura. To ita mai aya aya ɗin wasu ayoyi ne 10 a jere gajeru: thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar, sa'uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar, alaiha tis'ata. An gama raka'a kenan. Kowace aya da na gaya muku nan da an ce wallan tsali sai a karanta ta, thumma nazar, Allahu akbar. Sai haka minti 4, minti 5, minti 8 an gama sallah, kuma ya tafi gida. Sannan kun ce mai sura sura kuke so, sai kawai muku daga alamtara kaifa zuwa nasi. Alamtara kaifa, Fatiha da alamtara kaifa, Fatiha da li'ilafi, Fatiha da ara'aita, Fatiha da har zuwa minan jinnati wan nasi. To wannan ba nishaɗi, wannan akwai kasala da yawa, amma dai maimakon a ce ba a yi ba a hadar mai saurin awa 7 za ka yi. In ka tsaya sai ka yi awa 7 sannan ka yi ruku'u. Shine raka'a ɗaya izu 60. Ka gwada ko so ɗaya ne ka gani kana da ƙarfin tilawa, ko ka riƙe Ƙur'ani ka gani. Awa 7 za ka cir, shikenan ka gama. To abin da bayan sallah Abin da suka fi mai da hankali a kansa shine karatun Qur'ani. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce a ka'idar karatun Qur'ani ba a so ka wuce kwana 3, duk kwana 3 ka yi sauka shine mafi ƙarshe. Ya ce amma a mawasimul khairi, guraren alheri da kuma lokutan alheri, ka iya ƙarawa. Wancan ba a so ka mai da shi al'ada ne. Amma a wannan goman an samu cikin sahabbai wanda yake yin, ko cikin tabi'ai wanda yake sauka ɗaya kullum. In goman ƙarshe ya shigo, yana yin saukar Ƙur'ani 10 kullum, sai ya sauke Ƙur'ani. Cikinsu akwai al'imamu Shafi. In ba ka iya wannan ba, sai kai rabi rabi, izu nawa? 30 30, ka kai sauka biyar. In ba ka yi ba, sai ka izu 15 5, ka yi sauka nawa kenan? Uku ko huɗu? Hudu ko? Eh, ka yi biyu da rabi ko? Ka yi biyu da rabi. In ko ba ka iya wannan ba, sai ka yi izu nawa kenan? 10 10, sauka nawa kenan?
Shida.
Shida ko? Ko kuma ka yi izu 6. In kana yin izu 6, sauka ɗaya kenan. Kullum izu 6, shida sau 10, 60. Ka yi sauka ɗaya aƙalla kenan. Kullum ka yi izu 6, sai ka yi sauka ɗaya a wannan da daddaren. To Allah yana son sallah a waɗannan kwanakin, yana son karatun Ƙur'ani, sannan kuma yana son sadaka. Da wasu malaman suka ce kuma a wannan dararen, inda hali, duk sanda magariba ta faɗi, kafin dare ya tsala, kai ƙoƙari kai sadakar wani abu, domin Allah ya karɓi wannan sadakar, ya karɓi karatun Ƙur'ani can, ya karɓi tsayuwar can, ga kuma salati da addu'a da istighfari da hailala da zaka dinga ratsawa tsakani. To in dai kai kwanakin nan 10 a ciki, lalle ɗaya Lailatul Qadari. Idan Allah ya karɓa, zai juya fayil ɗinka ya samu wancan ladan.
Allahu akbar.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ƙara. An ce watan na ƙarewa, ƙoƙarin na ƙaruwa.
Ƙwarai kuwa.
Ba so ake watan na ƙarewa kuma himma tana sauka ba, a'a, himmar ƙaruwa take. Wa kana iza dakhala al-asharu ayqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu wa ahya laylahu. Annabi alayhi salatu wasallam yakan yi wata al'ada guda uku da baya yi a kowane kwanaki sai wannan. Shine aiqaza ahlahu, yakan tashi duk iyalansa, tashi su ma su yi ibada. Wa ahya laylahu, yakan raya daren gaba ɗaya. Sannan kuma wa shadda mi'zarahu, yakan ɗaura gyautansa. Kinaya ce ta cewa fa lalle ibada kawai aka sa gaba. Saboda haka muna fata waɗannan kwanaki guda 10 da suka rage mana, Allah ba mu ikon aiwatar da su cikin abin da zai jawo mana yardarsa.
Amin, malam.
Allah ya sa mu aiwatar da su cikin abin da zai jawo mana alkhairi. Kuma addu'a tana da muhimmanci a wannan lokutan. Addu'an nan kashi shida: kawa kanka, kai ɗin kawa kanka duk abin da kake so ka gaya wa Allah, lokaci ya da zaka gaya masa, na duniya da na lahira. Ba a so mutum ya ta roƙan duniya baya haɗa da lahira. To ka ta roƙa wa kanka kai. Sannan iyayenka masu rai da wanda suka rasu, ka sa su a cikin wannan addu'ar. Akwai mahimmanci, domin Annabi Ibrahim ya rabbana gafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sannan na uku, ka sa dukkan musulmi a cikin wannan addu'ar taka. Bayan ka sa kanka matakin farko, ka sa iyayenka mataki na biyu, ka sa familinka, 'ya'yanka da matanka, sai ka sa al'ummar musulmi, sai ka sa ƙasarka. Ka gani, ya ce warzuqu ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi. Kai wa ƙasarka addu'a, Allah ya kawo amnu da dumanina da rizqu, Allah ya kawo ƙasa arziki, ya kawo mata zaman lafiya. Sannan ka ba shugabannin ƙasa al'umma addu'a. Duk wanda yake riƙe da madafan iko, sawa'un jami'an tsaro ne, shugabanni ne na siyasa, shugabanni ne na malamai, duk shugabanni kai musu addu'a, Allah ya ba su tawfiki da dacewa. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ce babu wani annabi daga cikin annabawa, babu wani shugaba da za a naɗa cikin shugabanni face yana da bidana guda biyu, yana da makusanta iri biyu: bidanatun ta'muru bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, wa bidanatun ta'muru bil sharri wa tahudduhu alayhi. Yana da masu cewa lalle ranka ya daɗe, a tashi a yi kaza, kuma su zaburar da shi a kai. Akwai masu ranka ya daɗe, ka ai kaza. Akwai masu ba da shawara ta ƙwarai, akwai masu ba da shawara ba ta ƙwarai ba. Sai ce to idan Allah ta'ala yana son shugaba da alkhairi, sai ya biyo masu ba da shawara ta ƙwarai, sai kaga abin ƙwarai yana ta faruwa.
Ƙwarai kuwa.
In ko baka ba, sai ya biyo masu ba da shawara gurguwar shawara, sai kaga al'amarin ƙasa yana tafiya ba daidai ba.
Saboda haka mu yi wa shugabanninmu addu'a akan Allah ya cusa wa zukatansu tausayi, ya cusa musu juriya, ya cusa musu adalci, ya cusa musu gaskiya, ya cusa musu iya riƙon shugabanci, kuma ya kewaye su da mashawarta na ƙwarai. Domin muka musu addu'a suka lalace, lalacewa sai ta shafe mu.
Ƙwarai kuwa.
Da haka Imamu Ahmad yana cewa da ina da addu'a guda ɗaya da na yi Allah zai karɓa, da sai in ce Allah ya shirya da shugabanninmu ya musu muwafaka.
Gaskiya.
Saboda haka mu daina la'anta shugabanni.
Gaskiya ne malam.
Mu dinga yi musu addu'an shiriya. Mu dinga yi musu addu'an dacewa. Kai ma in kai ne a gurin, kai ma ba za ka so a yi maka wannan addu'a ba.
Gaskiya ne.
A yan sanda da suka kawo mana ziyara wajen tafsiri, limamin yan sanda ya ta magana muhimmiya, ya ce ku daina tsine mana, in kuna tsine mana muka lalace, kuma kun sha wahalar tsinuwar, domin akan ku abin zai kare.
Ƙwarai kuwa.
Akan ku abin zai kare. Ko dai a misali ya kawo muku hari suke zuwa, ko su kama ka fita da kyar, kaga duk dai lalacewa ce kai ma ta shafe ka. Saboda haka mu ci gaba da yawa ƙasar mu addu'a, Allah ya mata albarka. Wutar lantarkin nan, mu dinga mata addu'a cewa Allah ya sa wuta ta daidaita a ƙasar nan, Allah ya sa tsaro ya daidaita a ƙasar nan, Allah ya sa tattalin arziki ya daidaita a ƙasar nan, Allah ya sa zaman lafiya ya daidaita a ƙasar nan. Ba za ka san hatsarin rashin zaman lafiya ba sai ka tuntuɓi wanda suka rayu a Sudan lokacin da fitina ta ɓarke, sai ka tuntuɓi wanda suka rayu a Libya yadda fitina ta ɓarke, sai ka tuntuɓi wanda suka rayu a Syria lokacin da fitina ta ɓarke. Miji ya yi gabas, mace ta yi yamma, ba ya yi kudu, ɗansa ya arewa, ko ba za su haɗu ba har abada. Yaƙi ya tarwatsa su. Dan kana zaton uban ya mutu, shi ma zaton ɗan ya rasu. Bai san da zai samu ubansa ba, shi ma bai san da zai samu ɗansa ba, bai san da zai samu mijinta ba, bai san da zai samu matarsa ba, saboda an tarwatse.
La hawla wala
Kuma ba za a sake wani ya bar gurin kenan har abada ba zai sake dawo. Shi yasa ba a son yaƙi a karama kalla. La tatamannaw liqa al adu. Wannan zaman lafiya mu ci gaba da ririta shi, mu ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da kai zuciya nesa, ci gaba da kyakkyawar addu'a. Akwai fata na gari, Allah ba zai bar mutum miliyan 200 su tafi a banza ba.
Gaske ne wannan.
Sahabbai fa har fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama jihadi kaf duk gaba ɗaya duniyar musulmi a lokacin ba wuce miliyan 1 ba. Duba cikin Albidaya wa Nihaya, Ibn Kasir yake sahabban ma ana lissafi, wasu ce 250 su suka je huɗu barban kwana, wasu ce 300, duk dai fa ba wanda ya kai alfa alfa. To yau fa musulmin ma da suke sallah sun haura 2 biliyan a karama kalla. To Allah zai bar wannan masu la ilaha illallah duk su tafi a banza? Akwai yara fa, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai masu karatun Qur'ani, sana'a su kenan, akwai masu karantar da tauhidi, akwai mata masu haihu, akwai masu kwana sallah. Allah ba zai ba wani abu ya tafi a banza ba.
Gaske ne.
Ko dai za a sha wahala ne saboda wasu jawo wasu, amma za a fita insha Allah. Mu dinga sa fata a zukatanmu da fatan alheri.
Gaskiya
Da haka Malam Musa Adam Mai Hula, Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah albarkaci wannan majalisi naka.
Amin.
Koyo da koyarwa, Allah sa albarka a ciki.
Amin.
Ɗalibai masu zuwa sauraron darasi na Qur'ani, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu.
Amin.
Allah ya sa mu fahimce shi, mu yi aiki da shi.
Amin.
Allah kuma ya sa ya zama tsiran mu duniya da lahira.
Amin.
Duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk wata damuwa kuma Allah ya yi mana.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah Mustapha za yi godiya. Miƙa masa.
Malam Mustapha. Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk al'ummar ƙasar Gombe da kewayenta, ba mu da kalmar da za mu iya gode wa Malam Aminu Daurawa. Sai dai mu ce Allah maɗaukaki ya saka masa da alkhairi, ya sa aljanna ce makomarsa, ya gafarta wa iyayensa, gidansa Allah ya shirye masa da su, Allah ya sa su bi wannan tafarki da yake kai, ci gaba da wannan aiki da yake har ƙarshen rayuwa.
Amin.
Malam, duk abin da ya kamata ka yi wa wannan al'umma ka yi.
Gaskiya ne.
Sai dai muna fata Allah ya maka sakamako da mafi alherin abin da ka mana.
Amin malam.
Muna ɗan ƙanana ma da yake zuwa muna yin sa shiga nan a shiga can. Ga sha mun yi farfara biyu. Bana Allah ya saka da alkhairi. Tun muna ƙaramin masallaci ya mana ya yi wa tafsiri da daddare, mana karatu da safe.
Amin, malam.
Har aka zo da abubuwa zo aka fara doka aka zo na sai musu Har aka zo kuma ana fita ƙauyuka duka dai gashi al'amari ya zo ya faɗaɗa alheri da yawa da malam ya assasa wannan ƙasa ba za a iya misalta su.
Wallahi kuwa.
Malam Ahmad shi ma ganin malam ne ya kirza ya tafi Kano, kuma da ya dafa masa gashi yanzu shi yake jan baki a wannan waje. Dangane da wannan ziyara da malam ya yi, malam yana ƙaunar Malam Musa ƙauna mai ƙarfin gaske. Musamman ya ɗauke shi ya ce zai riƙe wani tafsiri a Kano, kuma yadda kuka ji a wajensa duk shekara da nake raka Malam Musa, in je ya zauna sai in jiyo kuma lokacin dawowa, har kuma Allah ya yi malam ya dawo nan. Saboda haka wannan alaƙa ce da take da ƙarfi, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan.
Amin malam.
Kuma Allah maɗaukaki ya samu ci gaba da kyautatawa a gare ka da biyayya. Ya zama Allah kada ya kawo ranar da kuma muna mu saba maka da sauran al'umma wannan gari.
Amin. Amin malam.
Muna fata kuma duk abin da ka sa a gaba na alkhairi Allah ya taimake ka. Makiya da mahasada Allah ya baka rinjaye a kansu.
Amin.
Wanda za su yi daga ciki Allah shirya da su.
Amin.
Ba za su yi ba Allah ya isa mana a kansu.
Amin.
Allah ya sa kai lafiya ka gama lafiya.
Amin.
Yayin da ka tashi kuma Allah ne da kai lafiya.
Amin.
Allah ya sanya haske da albarka da yawa cikin wannan karantarwa naka.
Amin.
Allah ya wanzar da shi a ƙarshen rayuwa.
Amin.
Wannan shi ne kalmomi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, sai addu'a ko? Kai muna addu'a.
A malam, kai za ka yi.
A kai ne bako ai. Kai ne bako yanzu ai, ni ne dan.
A insha Allah malam zai mana addu'a insha Allah. In yanzu daman ni ba ni da ta cewa.
Sai in cika. Yi sai in cika.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya sa dukkanin ayyuka da kake gabatarwa a mizanin kyawawan ayyukanka. Allah kuma ya ƙarfafa bayanka, ya shige ma gaba, duk abin da ka sa a gaba Allah ya dafa maka. A darussa da galibi nake yawan ɗauka game da malam, akwai wata magana da yake faɗe a wani lokaci da ya zo zai rufe karatu. Yake cewa jama'a, in dai addu'a ce to shi ba kalan wanda bai ji ba. Haka in zagi ne, ba kalan zagin da bai ji ba. Da haka wannan da'awa da yake kai, fatan ta ya mutu a kayi kawai. Babu abin da yake rawar da kafansa. To kuma muna fatan Allah ya iya maka malam har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuna ganin mu duk da furfura.
Banda ni.
Domin daga mutum muna yara haka muka san malam. To amma akwai wani sirri yau zan faɗa muku. Su masu furfurar gaskiya in sun tashi yin furfura ta fauda suke ta nan gefen. To in kun lura da malam ta nan ya fara, da haka ta gaskiya ce ne ke yi, mu kuma ta wahala ce. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Lallai rayuwar malam aya ce kawai, wallahi tallahi aya ce. Domin akwai lokacin da mun fidda tsammanin rayuwar malam, shi ma kanshi ya fitar da tsammani, amma da ke bai gama yi wa Allah aiki ba, Allah ya tashi shi kuma sai taka fiye da baya. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalan Allah ne, domin kullum muna kwana ne muna tashi bainal khawfi war raja. Addu'a ba wanda ba mu yi ba, mu samu yadda za mu yi mu communicating da waɗanda za su gaya mana mai halin malam ma yake ciki. Al'amarin ya ta'azzara, sai dai ka kwana kuka kana addu'a Allah ya tashi ka faɗa shi. To gashi nan da ya tashi kuma sai fi masu lafiyar lafiya, kuma ya ci gaba da aikin Allah. Mala Allah ya daɗe ka da wannan. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ina addu'a kamar yadda mala Albanin duniya ya yi addu'a, yake cewa hanyar tana da tsayi, ba fata a ce sai an kai ƙarshe ba, a mutu a kai ana yi ba a canja ba. Allah mana wannan duka. Wasu subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Malam zai cika ta mana da addu'a irin tashi.
Wato wani abu da nake jin daɗi a majalisi guda biyu, majalisin Dr. Jamilu Sadis da ke Zaria da kuma majalisin Malam Musa Adam Mai Hula.
Shi da na je majalisinsa a Zaria, shi ma sai na ga mahaifinsa a zaune ana karatu da shi.
Allah.
Shi ma na zo nan sai in ga mahaifinmu shi ma a zaune ana karatu da shi. Kuma duk iyayen su suka fara gwagwarmar, 'ya'yan suka ɗora a kai. Wannan shi ne abin farin ciki. Kuma kula abin da ke ga 'ya'yanmu kenan, kuma ba ku da matsala, kawai ku je ku ta sunna iya ƙarfin ku sai inda ƙarfin ku ya ƙare.
Allah.
Saboda kuna da support. Wasu lokacin da aka fara abin, an fara shi da wahala da tsanani. To a ce kana nan da ranka, Allah ya zuriyarka albarka, ka ga ɗanka yana koyarwa, yana karantar da sunna akan idanka, wannan ba ƙaramin albarka ba ne. Ba yana gefe yana sa addu'a, domin ƙarfin mu addu'an iyayen nan ce.
Allah.
Addu'an iyayen nan ita take ƙarfafa mana gwiwa, kuma addu'an masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya. Sallallahu.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا.
آمين.
واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا.